Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka bayan gabatar da wannan musabaka ta wannan shiya ta Bichi. Alhamdulillahi, tsawon kwanaki 3 gashi cikin yardar Allah mun sake haɗuwa domin a bayyana sakamakon wannan musabaka. Kuma kamar yadda aka sani, an yi wannan musabaka ne a azuzuwa guda biyar wanda dukkanin sun shafi maza da mata. An yi izifi 2 maza da mata, an yi izifi 10 maza da mata, an yi izifi 20 maza da mata, an yi izifi 40 maza da mata, an yi izifi 60 maza da mata. A kowane ɓangare insha Allahu za mu faɗi na uku zuwa na ɗaya. Ma'ana za a fara faɗan na uku, sannan a faɗi na biyu, sannan a faɗi na ɗaya. Dukkanin wannan mutum ukun da za a faɗa insha Allahu su ne za su samu zuwa domin fafatawa a musabaka ta jiha wacce za a yi ta a cikin wannan wata insha Allah. Kai tsaye za mu fara da izifi 2 na maza. Wanda ya yi na uku a izifi 2 na maza shine Mustapha Sulaiman daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya samu matsayin na uku da maki 82. Sai wanda ya yi na biyu shine Uthman Nasir Gari daga ƙaramar hukumar Gari, ya yi na biyu da maki 83. Sai wanda ya yi na ɗaya a wannan aji na izifi 2 shine Abdullahi Thani daga ƙaramar hukumar Bichi, ya yi na ɗaya da maki 96. Sai izifi 2 na mata, wacce ta yi ta uku ita ce Maryam Isa daga ƙaramar hukumar Bichi, ta yi na uku da maki 93. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Asiya Haruna Shehu daga Makoda, ta yi ta biyu da maki 93.5. Sai wacce ta yi ta ɗaya ita ce Samihat Ilyasu daga ƙaramar hukumar Gari, ta yi ta ɗaya da maki 94. Sai izifi 10 na maza, wanda ya yi na uku shine Abubakar Yusuf Alƙasim daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ya yi na uku da maki 88. Sai wanda ya yi na biyu shine Sadiq Adam Gari daga ƙaramar hukumar Gari, ya yi na biyu da maki 90 daidai. Sai wanda ya yi na ɗaya a wannan izifi na 10 shine Ja'far Sabir Aliyu daga ƙaramar hukumar Bichi, ya yi na ɗaya da maki 92. Sai izifi 10 mata, wacce ta yi ta uku ita ce Asiya Kabiru daga ƙaramar hukumar Bichi, ta yi ta uku da maki 84. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Fatima Sufiyan Abubakar daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ta yi ta biyu da maki 86. Sai wacce ta yi ta ɗaya a wannan ɓangare na izifi 10 mata ita ce Umaira Mustapha daga ƙaramar hukumar Gari, ta yi ta ɗaya da maki 92. Sai izifi 20 na maza, wanda ya yi na uku shine Abdulghani Kabir daga ƙaramar hukumar Bichi, ya yi na uku da maki 90. Sai wanda ya yi na biyu shine Ahmad Nasir Uthman daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ya yi na biyu da maki 93.
Sai wanda ya na ɗaya izifi 20 na maza shine Ahmad Ibrahim daga ƙaramar hukumar Gari, ya yi na ɗaya da maki 98. Sai izifi 20 na mata, wacce ta yi ta uku ita ce Khadija Aliyu daga ƙaramar hukumar Bichi, ta yi ta uku da maki 90. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Nabila Muhammad Thani daga ƙaramar hukumar Gari, ta yi ta biyu da maki 94. Sai wacce ta yi ta ɗaya ita ce Hajara Umar da ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ta yi ta ɗaya da maki 94 da rabi. Sai izifi 40 maza, wanda ya yi na uku shine Abdulkarim Muhammad da ƙaramar hukumar Bagwai. Abdulkarim ya yi na uku da maki 89 da rabi. Wanda ya yi na biyu shine Mahmud Kabir da ƙaramar hukumar Bichi, ya yi na biyu da maki 93. Sai wanda ya yi na ɗaya a wannan ɓangare na izifi a 40 maza shine Al-Miswar Alƙasim daga ƙaramar hukumar Tofa, ya yi na ɗaya da maki 94. Sai izifi 40 mata, wacce ta yi ta uku ita ce Aisha Kabiru Musa daga ƙaramar hukumar Gari, ta yi ta uku da maki 97. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Hawwa'u Ɗahiru Shitu daga ƙaramar hukumar Bichi, ta yi ta biyu da maki 97 da rabi. Sai wacce ta yi ta ɗaya ita ce Mariya Bala Barde daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ta yi ta ɗaya da maki 98. Sai izifi 60 maza, wanda ya yi na uku shine Aminu Muhammad daga ƙaramar hukumar Bichi, ya yi na uku da maki 96. Sai wanda ya yi na biyu shine Abdulrahman Musa Kabir daga Ɗanbatta, ya yi na biyu da maki 97. Sai wanda ya yi na ɗaya shine Abdullahi Abubakar daga ƙaramar hukumar Makoɗa, ya yi na ɗaya da maki 97 da rabi. Sai izifi 60 na mata, wacce ta yi ta uku ita ce Yusra Ibrahim daga ƙaramar hukumar Tsanyawa, ta yi ta uku da maki 92. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Khadija Adam Gambo daga Minjibir, ta yi ta biyu da maki 92 da rabi. Sai wacce ta yi ta ɗaya a wannan ɓangare na izifi 60 mata ita ce Fatima Abdullahi da ƙaramar hukumar Gari, ta yi ta ɗaya da maki 93. Wannan shine ƙarshen wannan sakamako. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka. Kira ga 'yan takara waɗanda suka ji sunayensu, sai a sake zage dantse, domin nan da makonni 2 za a zo domin gabatar da musabaka ta jiha. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To an ce min nan da kwana 10. To masha Allah.